Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 43. Momi kan afu jajen ta nufi ɗaki inda aka killace Muhibba. Sai dai babu Muhibba, babu dalilinta. Take ta ji wasu irin hawaye na zuwa mata. Ta shiga buɗe ƙofofi tana ambaton sunan Muhibban, mutane sai kallon ikon Allah suke. Shigowar su Salama da Gudidi ya sa Momi ta nufe su tana tambayar su ko sun ga Muhibba. Salama na ƙoƙarin danne kukanta take girgiza kai. Lokaci guda take furta, "Murja, Muhibba ta tafi. Ta tafi kuma ba za ki sake ganin ta ba." Ta ƙara shi hawaye na gangaro mata. Kamar mutum mutumi haka Momi take duban su, hawaye ba su daina ambaliya a fuskarta ba. Cikin wata irin zabura ta sa kai tana faɗin, "Ina suke? Na fasa, na fasa aura musu Muhibba. Ku dawo min da ‘'yata, wallahi na fasa." Gudidi ta yi maza ta kamo hannun Momi tana dawo da ita cikin gida. Gidan biki dai ya kace mai da maganganu da hargitsi. Wannan kenan. Dan da suka ɗau hanya ya kasa janye idanunsa daga kanta. Tsananin tausayinsa yake ji yana taso mata tun daga can ƙasan zuciyarsa. Idan da a ce bai aure ta ba, tabbas waɗannan mugayen mutanen da sun bayar da ita ga kowane irin mutum. Tabbas za su iya salwantar da rayuwarta saboda son zuciya. A hankali harshensa ya furta, "You are safe now." Daidai nan kuma aka ɗage speed bump. Abinka da mai bacci sai ta faɗo cikin jikinsa ta yi matashi da ƙirjinsa. Duk da bacci take, yana iya jin bugun zuciyarta cikin nasa ƙirjin. Kamar zukatan nasu lokaci guda suke bugawa. Yanayin da ya jima bai tsinci kansa ciki ba ne ke ziyartarsa. A hankali yake ƙoƙarin kai hannu jikinta yana son ya gyara mata kwanciya, zuciyarsa na ci gaba da harba. Wai fa ita ɗin matarsa ce yanzu. Ji yake kamar idan ya taɓa ta za ta farka. Da haka ya mai da hannayensa ya ajiye ba tare da ya gyara mata kwanciyar ba. Tana nan kwance cikin ƙirjinsa. Taraki ya ɗan ja birki. Hakan ya sa ta ta zamo daga ƙirjin nasa ta dawo kan cinyarsa. Ya yi mata ƙuri yana dubanta. Wani irin kallo yake mata wanda ko iya janye idanunsa baya yi. A hankali ya kai hannunsa yana ƙoƙarin ya janye rufin da ke fuskarta. Sannan a hankali yake janye mayafin har fuskarta ta bayyana. Zuciyarsa ta kuma buga lokaci guda. Fuskarta ta fayo, babu ko alamun kwalliya, kamar ba amarya ba. Hasali ma a koɗe fuskarta ta irin na wanda ya ci kuka, har da sauran busassun hawaye a fuskarta ta. Dogayen baƙaƙen gashin idanun nata da suka yi manyan idanun nata murfi sun ɗan shige cikin juna, alamun kuka ta ci sosai. Idanunsa suka sauka akan laɓanta masu ɗan duhu kaɗan, wanda kamar an zane ƙarshen su ne da laina. A hankali ya limshe idanunsa yana mai ƙoƙarin janye fuskarsa daga barin dubanta. Nan idanunsa suka sauka akan hannunta da ya sha zanen fulawa na lalle dunkule da wata 'yar takarda. Ya yi ƙuri yana kallon hannun. Duk wannan baccin da take, takardar nan na dunkule a hannunta bata faɗi ba. Da gani ba riƙon wasa ta yi wa takardar ba. Mahmud ya kai hannunsa yana ƙoƙarin buɗe hannun nata da ke dunkule da takardar. A hankali ya warware hannun nata har ya samu ciro takardar. Gabansa ya buga lokaci guda sanda ya warware takardar. Zanen ginin gidan masarautar nan ne ya gani. Take mafarkin da ya da ita tana guduwa da zanen ya shiga dawo masa. Ikon Allah. Wato dai mafarkinsa ya tabbata gaskiya. Yarinyar nan tana da wata ajandar ta a cikin gidan. To ya aka irin zanen da Wamba ya bashi ya faɗo hannunta? Me take yi da zanen? Kuma a ina ta samu? Tambayoyin da suka tsaya masa kenan har suka isa masarauta. Lokacin da suka isa masarautar, hankulan ɗaukacin jama'a masarautar na ga hidindimun bukukunan da ake yi. Sannan wani labari da ɗumi-ɗumi ya iso masarautar, cewa Rahima dai ba da Mahmud aka ɗaura mata aure ba, da ƙaninsa Yazid aka ɗaura. Wannan hargitsi ya sa har Mahmud ya cicciɓi amaryarsa ya shige da ita sashen da ya tanada na musamman don aje ta a ciki, babu wanda ya lura da shi. Yana fitowa ya tadda Barde da Turakiya sun canza shiga suma. Take kuma jaddada musu cewar babu wanda zai san batun aurensa da Muhibba. Barde ya jinjina kai cike da risinawa yana mai tabbatar masa da amincinsa gare sa. Mahmud ya jinjina kai, ya ce, "Ina ku yangin da na ce ku ware min su?" Barde ya kuma risina ya ce, "Allah shi baka yawan rai, suna nan waje suna jiran umarninka." Nan ma jinjina kai ya ce, "Ka san sashen da na aje ta ai." Barde ya jinjina kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe." Mahmud ya kuma daidaita tsayuwarsa ya ce, "To a kai ku yangin can. Aikinsu kenan su dinga kula da ita, kama daga abin da za ta ci zuwa komai na buƙatarta. Ko da wasa kada a bari ta leƙa ko ina, ko da ƙofa ne, har sai idan ni ne na umarta." Barde ya kuma risina ya ce, "An gama, Allah shi taimake ka. Ja zamanin ka dogon sarki mai dogon zamani." Ya gama kirarin ga ubangidan nasa, da haka Barde ya fice. Taraki da har lokacin bai daina sakin murmushi a hankali ba, ya ce, "Ranka ya daɗe ango. Yanzu haka za a yi hidimar nan? Ba za a yi shela auren mai martaba a cikin fada ba? Ko haka za ka tare ne ba tare da ka bari ahalin fada sun shaida ba?" Ya ƙara shi cikin sigar zolaya yana sosa kai. Wani irin kallo Mahmud ya aika masa. Taraki ya kuma yin murmushi da ya fi kama da yaƙe ya ce, "Tuba nake, Allah shi ja zamaninka.
Girgiza kai kawai Mahmud ɗin ya ce, "Kana da gaggawa, Turaki. Sau nawa zan ce maka ina da buƙatar ta ne a cikin masarautar nan, shi yasa na auro ta kafin su aurar da ita ga wani. Idan amfaninta ya ƙare a cikin masarautar nan, zan sauwaƙe mata ne ta je ta auri wanda take so. Babu wani abu da zai shiga tsakanina da ita. Hakan yasa na killace ta ɓangare guda. Ka fahimta?" Turaki ya jinjina kai yana mai ƙoƙarin matse dariyarsa, don ko babu komai gaban sarki yake. Shi dai yanzu hankalinsa ya kwanta, don da bai aurar da ita ga wani cikin masarautar ba, ya aura a kansa. Ya san daga baya zai yarda da batunsa na cewa santa yake. Sallama Turakin ya yi masa, dan shi kama bai san auren Rahima da Yazid da Mahmud ya ba da umarnin a ɗaura ba. Hakan yasa bai bi ta kan ahalin masarautar ba, ya yi tafiyarsa gida don huta gajiya. Daga baya ya zo yi wa Jamal murna aure. Yazid da ke zaune a sport ɗinsu shi da abokansa su Zayyad suna daɗa koɗa shi, don ya sanar musu daga yau ɗin ya zama sarki. Saboda ana ɗaura auren Mahmud, zai ɗauki matarsa su koma Spain. Abokan sai daɗa haukata shi suke, suna duka gabansa suna faɗin, "Allah shi taimake ka, ranka ya daɗe mai martaba, sarki mai talakawa." Ana haka Zayyad ya koma gefe yana amsa waya, da alama labarin ya iso masa da ɗumi-ɗuminsa. Dama kuma a ido ne suke nuna Yazid ɗin suna son sa, a zuciyarsu kuwa kullum faɗuwarsa suke son gani. Shi yasa duk abotar da ba a gina ta cikin tsoron Allah ba, to ka guji irin wannan abotan da waɗannan miyagun abokan wanda za su kai ka su baro ne kawai. Babu shiri Zayyad ya ƙaraso yana labarta musu labarin da ya ji. Kamar sauka a da haka Yazid ya ji abin. Ya miƙe ya ca kuma Zayyad yana faɗin, "Ƙarya kake, ƙarya kake Zayyad, Mahmud ne ya auri Rahima, kuma ɗaukar ta zai su tafi Spain, don haka ni ne zan zama sarki." Zayyad ya fincike wuyansa daga hannun Yazid yana faɗin, "Ka zaci zan maka ƙarya ne haka kawai? Ai taimakon ku ya daga kai har Rahiman tunda ya aura muku juna. Yanzu ai sai ku yi wanda babu zunubi sai lada, Your Highness. Ko ya kuka ce, guys?" Ya ƙara shi yana duban sauran abokan. Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya suna jinjina ƙarfin hali irin na Mahmud. Kuma abin da Mahmud ɗin ya yi sosai ya burge su. Sai dariya suke Wazir suna faɗin karfa ya zama loser da gaske, dan Mahmud ya ɗara shi a ko'ina. Da alama kuma sarautar nan ba zai taɓa gadarta ba. Huci kawai Yazid yake yana ayyanawa a cikin zuciyarsa, wai yayansa Mahmud ya aura masa Rahima. Kenan shi bai aure ta ba, shi ya aura masa. Kenan shirinsu ya ɓaci, Mahmud ba zai koma ƙasar Spain ba. Wai ma saboda tsabar wulaƙanci shi bai aure ta ba, shine bari ya aura masa. Who does he think he is da zai dinga yin abu gaba gadi ba tare da neman izinin kowa ba? Lallai ma Mahmud ya wuce iyakarsa. Waye ya ba shi damar yankewa rayuwarsa hukunci? Wallahi ya turo faɗan da ba zai iya ba. Yau sai ya shayar da shi mamaki, ya nuna masa bai isa da shi ba. Hu ya miƙe ya fice. Zare ya sha gabansa yana faɗin, "Your Highness, the bill, waye zai biya abin da muka sha?" Rai a ɓace Yazid ya ciro card ɗinsa ya miƙa Zayyad. Zai fice Zayyad ya ce, "No, Your Highness. Na sani ko empty account ka bani? Ai jira za ka yi a duba a gani." Shi dai Yazid bai iya cewa komai ba sai tururi da yake. Ai ko ana zuwan biyan kuɗi kati ya ƙi, sai nuna decline kawai yake. Mamaki ya cika Yazid. Kenan an rufe katinsa, ba zai samu access to family account ɗinsa na cikin fada ba. Gashi ɗaya account ɗin nasa babu kuɗi a ciki, kwanakin baya abokansa sun yi duping ɗinsa ba tare da saninsa ba, sun kwashe miliyoyin kuɗin da ke ciki. Zuciyar Yazid kamar za ta tsage ta fito waje. Lallai Mahmud ya gama raina masa wayo. To wallahi sai yau an yi ta ta ƙare, ko da za su raba zumunta ne na har abada. Yana fice abokan suka bi shi da kallo suka kwashe da dariya. Zayyad na faɗin, "Idan talauci ya cinye shi ya kamun soap ɗin nan nasa in siya a wulaƙance. Dan na san za a kai wannan stage ɗin. Dama ni ita nake hari." Sauran abokan suka kuma kwashewa da dariya, ɗayan na faɗin, "Ni kuma Ford ɗin nan nasa nake so. Ita zan siya idan ya karya mata farashi." Haka suka dinga aibata Yazid, suna faɗin yadda suke tsananin son ganin ƙarshen sa a tsiyace. A ɓangaren Giwa kuwa, da tsananin mamaki take kallon Waziri. Da alama da matarsa ya gama waya, yana sanar da ita amfani kawai yake yi da Giwa, tunda ta gama aminta da shi. Idan suka kawar da Mahmud, shi kuma ba zai bari Yazid ya ɗale karaga ba, kamar da yadda Giwar ta ci buri. Zai san yadda za a yi kawar da Yazid ɗin, sarauta ta zamo tasu. Yau sai ga hawaye yana fitowa daga idanun Giwa, jin irin baƙin cin amana da Waziri ya tasan mai mata. Giwa na hawaye take furta, "Ni zaka cuta, Shaibu? Ka rasa wanda zaka cuta sai ni? Kana kirarin kashe ɗana ka ɗale kanka raga? Bayan duk faɗi tashin da muke tare, ashe cin dunduniya ta kake ban sani ba. Shahibu, ka bani mamaki. Ni Turai zaka cuta?" Waziri na muzure yake furta, "Baki fahimce ni ba ne ranki ya daɗe. Ke san halinku na mata sai da dabara. Ta taɓa kama ni ina waya da ke ne. Shi ne na ce da ita munafurta ki nake dan na sami yarda ki. Idan ba haka ba zan taɓa shawo kanta ba. Da yanzu tuntuni ta jima da fallasa mu. Amma ke ma kin san ba zan taɓa cin amanar ki ba, Giwata." Giwa ta katse shi da faɗin, "Rufe min baki, munafikin banza, munafikin wofi."
Bayan ɗan da kake ƙoƙarin ganin ƙarshen sa naka ne? Ɗanka ne. Yazid ɗanka ne, ba ɗan Abdul Jabbar ba. Idan ka kashe shi, ka kashe ɗanka da hannunka. Muryar Yazid suka je yana faɗin, "Mami, me nake ji? Me nake jin kina cewa? Wannan mutumin shi ne mahaifina?" Ya ƙara shi hannunsa na tsananin rawa yana nuna Waziri. Giwa da bata san da shigowar Yazid ba, ta dafe ƙirjinta tana kallonsa yadda yake wani irin tururi da huci, jikinsa sai karkarwa yake yana nuna Waziri. Shi kansa Waziri da ya ji batun a bazata, idanu waje yake duban Giwa yana duban Yazid. Yazid da jijiyoyinsa suka farfito waje, ya yi tsalle ya shaƙo wuyan Giwa yana faɗin, "Amsa min, faɗa min gaskiya, waye mahaifina? Kuma karki ce min wannan ƙasƙantaccen mutumin shine mahaifina. Dan na yi imani sai na haƙa rami na banka muku wuta ku dukan ku biyun kun mutu. Ki amsa min, mami, ki ce min abba na mai martaba shine mahaifina, ba wannan wulaƙantaccen mutumin ba. Ki amsa min, Turai." Giwa ta ji damƙa irin wanda bata taɓa ji ba, sai mazure take, idanunta na kuma farfitowa waje. Ji take kamar ranta zai fice daga jikinta, sabida tsabar azaba. Don wata irin damƙa Yazid ya mata irin na wanda ransa ke tsananin ƙuna. Ganin Yazid ya ƙoƙarin kashe Giwa yake, ya sa Waziri saurin ƙarasa yana ƙoƙarin ceton Giwa daga hannun Yazid. Amma wani wawan naushi da ya kai wa Waziri sai da ya zaunar da shi har ƙasa. Waziri ya riƙe cikinsa yana murƙususun azaba a wajen, abinka da wanda shekaru ya ja, tsufa ya sauko masa. Zai wahala idan naushin da Yazid ya masa bai targaɗa masa wani ƙashin ba. Yazid bai saki Giwa ba, yana hawa yake duba yadda take ta ƙiƙifta idanu tana neman tsira daga azabar da take ciki. Hawa yana zubo masa ya wurgi da Giwa, ta koma can gefe. Bai daina huci ba yake nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kin cuce ni, kin zalunce ni. Allah ya isa da yadda kika yi sanadin zuwa na duniya. Da na zama ɗan wannan mutumin, gwara ba a haife ni ba. Ki tashi ki sanar da ni komai da bakinki. Ki tashi na ce." Ya ƙara shi yana cakumo Giwa, da har lokacin bata daina haki tana sosa wuyanta inda Yazid ya shaƙe ta ba. Sharshar da hawaye Yazid ke kuka yana kuma jijjiga Giwa yana faɗin, "Ki mun magana, ki gaya min komai, ki faɗa min ya aka yi wannan ƙasƙantaccen mutum ya zama mahaifina." Ya ƙara shi hawayen ƙunar rai na tsartowa daga idanunsa da suka yi jajir. Giwa na hawaye take furta, "Yazid, ka yafe min, wallahi ba da sa raina ba ne. Duk abin da na yi domin ka ne kai da ‘yan uwanka. Yazid, ka yarda da ni, wallahi saboda ku ne komai." Cikin daka tsawa hawaye ba su daina zubar masa ba yake faɗin, "Ki gaya min ta ina kika taimake ni bayan kin same ni ta haramtacciyar hanya. Hanyar da ko sarauta da nake ta buri tsawon rayuwata ba ni da gadonta. Me yasa zaki min haka, Giwa? Me yasa?" Ya ƙara shi yana mai kuma jijjiga ta, hawaye yana ci gaba da zubar masa. Cikin kuka ya da ci gaba da faɗin, "Yanzu na fahimta. Shi yasa kika fifita Mahmud sama da ni, saboda Mahmud shine ɗan Abdul Jabbar, ni kuma ɗan wannan ƙasƙantaccen mutumin. Shi yasa kika dage sai Mahmud yayi sarauta. Yanzu na fahimci komai." Katse shi Giwa ta da faɗin, "A'a Yazid, ka saurare ni, ba haka ba ne." Cikin huci ya katse ta. "Yaya ne? Yaya ne? Baki da wani dalili da ya wuce wannan." Giwa ta katse shi da faɗin, "Mahmud shine babban makiyina a duniyan nan. Mahmud shine ya hana ni rawar gaban hantsi. Mahmud shine ya zame min ciwon ido. Ba ni da burin da ya wuce na kawar da shi a doron ƙasa." Ta ƙara shi tana sakin huci kamar wata zakanya. Zuwa lokacin da tsananin mamaki Yazid yake dubanta cikin tsananin sanyin jiki. Ya shiga girgiza kai da alamun ya kasa aminta da abin da yake ji, wai mahaifiya za ta tsani ɗanta haka. "Mami, shin Mahmud ba shine ɗa mafi soyuwa a gare ki ba?" Muryar Waziri ya juyo yana faɗin, "Yazid, Mahmud ba ɗan mahaifiyarka ba ne." Cikin tsananin kaɗuwa Yazid ya juyo yana kallon Waziri da yin magana. Waziri ya jinjina masa kai alamun tabbatarwa, kana ya ci gaba da faɗin, "Mahmud ɗan baiwa ne, baiwar da suka ci amanar mahaifiyarka ita da Abdul Jabbar, bayan mahaifiyarka ta bashi kyautarta a matsayin tukuici." Girgiza kai Yazid ke yi, kana ya kuma karkatowa yana duban Giwa cikin rashin fahimta abin da ke wakana. Me yake cewa, mami? Ki mun bayani. Shin abin da mutumin nan yake faɗi gaskiya ne? Ba ke ce kika haifi Mahmud ba?" Giwa ta jinjina masa kai, hawa yana kuma zubo mata. "Ƙwarai Yazid, kamar yadda ka ji Waziri ya ce. Mahmud shine product na cin amana ta da baiwa ta Izzatu da kuma mijina Abdul Jabbar suka yi. Shi yasa na ci alwashin maida shi nawa don na ɗauki fansata a kan shi. Duk yadda ka ga na ƙago da ya ɗale ka raga, ba saboda komai ba ne. Don malami na ya sanar da ni wanda duk ya fara hawa sarauta a cikin ku ba zai ƙarko ba, zai mutu. Kaga idan Mahmud ya ɗale ya guntun zamaninsa, sai kai kuma ka ɗale ka jima kana mulki. Wannan shine tanadin da na maka. Wannan shine dalilin da yasa ka ga na dage Mahmud ya so ma ɗalewa ka raga, dan ya tafi ya ba mu waje mu kafa mulkinmu da zuri'anmu." Yazid ya zauna dirshin a ƙasa yana nanata kalaman mahaifiyar tasa cikin kwanyarsa. Ganin ya yi shiru yana nazari ya sa Giwa kamo hannayensa tana faɗin, "Yazid, ina matuƙar ƙaunarka. Duk Wannan faɗi tashi da nuna ina son Mahmud a fili, duk da kashe ni da hakan yake a can ƙasan zuciyata. Kai nake yi wa da ‘'yan uwanka, don mu samu mu kawar da bare ɗan baiwa a cikinmu. Jajayen idanunsa ya ɗago yana dubanta. Kana ya ce, ko da a ce shi ɗin ɗan baiwa ne, but at least he carries his father's blood. Yana ɗauke da jinin Abdul yana yawo a ɓargonsa. Amma ni fa, ba na ɗauke da jininsa, sai na wannan ƙasƙantaccen mutumin, kwarto mai bin matan mutane. Yanzu na fahimta, ashe ga inda na gado. Ya ƙara shi yana sakin wani mugun murmushi, yana aika wa Waziri wani jahilin kallo. Lokaci guda ya maido da dubansa ga Giwa, sannan ya tsime sosai. Ya ci gaba da faɗin, su kuma ‘'yan uwana fa, waye mahaifinsu? Tunda na ga alama ƙarya ce zalla a cikin rayuwar ahalinki. Baki haifi Mahmud ba, kika ce kin haifa. Abdul Jabbar bai haife ni ba, kika ce ya haifa. To su kuma Jamal da Fuad fa, naki ne? Ko su ma sata su kika yi? Ko kuwa dai su ma wannan mutumin ne mahaifinsu? Ko dai ma akwai wani wanda bamu sani ba? Ki mun magana mana Giwa, ki buɗe baki ki amsa min tambayoyina. Ya ƙara shi yana mai kuma furfuto da idanunsa waje kamar zai kuma shaƙo ta. Kamar daga sama suka jiyo muryar Waziri na faɗin, faɗa mana Turai. Jamal da Fuad su ma ‘'ya'yana ne? Giwa ta ɗago tana dubansa, ta kalli wannan ta kalli wancan. Ta haɗi yawu da kyar, sai kuma ta soma faɗin, ba ni da tabbas akan Jamal. Da a lokacin na shiga ruɗani. Amma Fuad ɗan Abdul Jabbar ne, shi kaɗai ne jininsa a cikin yarana guda uku. Yazid na sakin wuce yake aika mata wani wulaƙantaccen kallo. Lokaci guda yake furta, no wonder mahaifinmu ya fi son Mahmud. No wonder ya fi son Mahmud da Fuad. Ashe yana ji a jikinsa su ne kaɗai jininsa na asali. No wonder suka fi kamanceceniya ta fuskar halitta. Ashe su ɗin su ne ‘yan uwan juna. Ya miƙe sosai yana ci gaba da fitar da huci yake furta, yanzu da na gano ba ni da wata alaƙa da ɗan baiwa Mahmud. Ba zan taɓa sassauta mishi ba, ba zan taɓa raga mishi ba. Yanzu ne fiye da koyaushe nake buƙatar ɗalewa wannan karaga, saboda ɗan baiwa ba zai gaji sarauta ba. Giwa ta yi saurin katse shi da faɗin, kar ka ɗauki mataki yanzu. Dan idan Mahmud ya fahimci cewa ba ni na haife shi ba, shirin mu zai lalace a kansa. Cikin ƙunar rai Yazid ya ce, to hell with your plans, Giwa. Do you think I care? My life is ruined. Kin lalata rayuwata da kika bari wannan mutumin ya zamo mahaifina. Kin cuce ni da baki bari na fito a tsatson Abba ba. So I don't give a damn idan Mahmud ya san cewa ba ke kika haife shi ba, ko ya san cewa shi dan baiwa ne. Giwa na girgiza kai take faɗin, idan ka sanar da shi shikenan ba zai ɗale ka ragar ya mutu ba. Kaga idan ka ɗale kai ne zaka mutu. Ni kuma ba zan juri rasa ka ba ɗana. Ta ƙarashe tana raurau da idanu. Shiru ya yana kallon ta kamar mai nazari, har lokacin bai daina huci ba. Suka jiyo murya Waziri na faɗin, ƙwarai ɗana, sarauta taka ce, amma ka bari har sai mun kawar da Muhammad tukunna. A fusace Yazid ya katse shi da faɗin, kar ka soma kirana da ɗanka, kar in ƙara ji. Ni ba ɗanka ba ne, ni ɗan babana ne. I'm Yazid Abdul Jabbar Mahmud. You are not my father and you will never be. Don haka ka sa wannan a cikin fankon ƙwaƙwalwarka. Ya ƙara shi yana mai bubbuga rawanin Waziri. Giwa ta haɗi yawu da kyar, sai kuma ta ce, Yazid, ka bashi girma ko ɗan kaɗan ne, tunda yanzu ka san komai. Wani shi'umin murmushi yana watsa musu wulaƙantaccen kallo su duka biyun. Kana ya ce, ai kun zubar da girman ku tun lokacin da kuka zaɓi ku haifo ni ta wannan hanyar. That man is not my father. Zan faɗa kuma zan nanata. I might carry his blood, but har abada ba zai taɓa zama mahaifina ba. My father is dead. Mai martaba Abdul Jabbar shine mahaifina. Kuma ni ya fi dacewa na gaje shi ba Mahmud ɗan baiwa ƙasƙantacciya ba. Don haka ba zan taɓa bari ɗan baiwa jinin bauta ya mulki masarautar nan ba. Ya ƙara shi yana mai watsa musu mugun kallo. Lokaci guda ya sa kai ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama, zuciyarsa na ci gaba da suya. Tarƙa shi. Saura kaɗan dara ta ci gida. Dan da Waziri ya kashe Yazid, ya kashe ɗanshi da hannun shi. Ashe dai Giwa ba a nan ta tsaya ba. Ta kuma tsallaka ta ƙara komawa gurin Waziri. Ko da yake, ai ko a farko ma ba da aure ta tare ba, tunda ba ita aka aura Sarki Abdul Jabbar ba. Da baiwa Izzata aka ɗaura mishi aure wadda ta maye gurbinta a yanzu. Sai dai fa Yazid ba zai ba su su zauna lafiya ba wannan karan. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.